Wanda za ka samu yana yawan faruwa, mutane sukan yi tambaya akai, tambaya irin ta almara. Mutum da matarsa suna wasa, ya riƙe ta, sai ta ce sake ni, sai ya ce na sake ki, sai ta ce yawwa aure ya ƙare, sai ta tara kaya. Sai malamai suka ce a'a, wancan niyya ta farko ake la'akari da ita, ba fahimtar kike ba. Saboda haka kaga kenan aure bai mutu ba. Me dalili? Saboda ya furta kalman na sake ki a dalilin mai suna wasa, ba wai ya furta kalman na sake ki a matsayin saki na aure ba. Don haka niyyarsa ake dubawa ba niyyarta ba. Wanda Ibnu Usaimin ya kawo shi a littafin Sharh Riyadus Salihin, yana cewa law qala al-insanu li zawjatihi anti taliqun wa yuridu anti taliqun min qaidin la min nikahin falahu ma nawa. Idan mutum ya ce matarsa na sake ki saboda yana riƙe da ita, wannan kalma da ya faɗa ta dace da sake ta da yayi, saboda haka auren shi bai mutu ba. Wala tutallaq bi zalika zawjatu, wannan baya sa matarsa ta zamanto sakakkiya, wato auren baya mutuwa a dalilin haka. Fa hadha hadis lahu fawaid kasira, shine ce wannan hadisin yana da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Ya ba da misali kamar mutumin da zai tafi aikin hajji, yana da jahilci, da aka zo miƙati, maimakon ya yi niyyar umra sai ya kulla niyyar hajji. Wa huwa yuridu umratan yatamatta'u biha ila al-hajji, bai san cewa aikin hajji yana da nau'uka ba, akwai tamattu, akwai ifradi, akwai alqiran. Shi dai an taho alhazai suna cewa mun yi niyya, shi ma sai ya kulla niyya. Da aka je Makka, wace niyya kai? Yace na yi niyyan hajji. To kaga kuwa bisa ka'ida idan kai niyyar hajji ifradi ne, ya kamata kai niyyar umra, wanda shine zai dace da tamattu'i. Shine sai Ibn al-Uthaymin ya ce a'a, ai meye manufarsa za a tambaya. Lokacin da kai wannan niyyar, meye manufarka? Ya ce ni manufata irin hajjin da mutane suke yi, abokan tafiya tamattu'i suke. Shine ce hajjinsa ya inganta, ba sai ya sake wannan niyyar ba. Saboda me? Niyyarsa ta farko Allah Tabaraka wa ta'ala yake dubawa. Allah ya samu gani. To sai mu je hadisi na ƙarshe. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi manzon Allah ya ce, qala rajulun, wani mutum. Akwai riwayar da ta yi bayani wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana min bani Isra'il. Wannan babu shi a Sahih Bukhari, babu shi a wannan riwayar da muke karantawa. Wato annabi yana ba da labarin banu Isra'il zamanin da an samu wani mutum ya ce la'ata saddaƙan bi sadaka, zan ba da sadaka. Ya yi niyyar zai ba da sadaka, fa kharaja bi sadaqatihi, saboda haka sai ya fita da sadakarsa. Fa wada'aha fi yadi sariqin, sai ya dora sadakar a hannun barawo. Kaga kenan da daddare ne. Fa asbahu yatahaddasu da wannan fa manzon Allah da kansa yake ba da labari, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi iya karantarwa. Allah ka samu iya koyi da shi. Manzon Allah yake yana karantar da mutane ta hanyar labari. Wannan mutumin, wato annabi yana karantar da mu muhimmancin niyya, yanda matsayin niyya yake a sunnarsa. Mutum ne ya yi tunanin zai ba da sadaka, ya ɗauki sadakansa a cikin dare, ya zo sai ya ɗora a hannun ɓarawo. Fa asbahu ya tahaddasuna, gari na wayewa sai zance ya bi gari, ya tahaddasu na mutane na zance suna hira. To suddika ala sariqin, an yi sadaka ga ɓarawo. To suddika ala sariqin, wato an ba da sadaka ga ɓarawo a daren jiya. Ba mamaki waɗannan duk ɓarayi ne, saboda shi ɓarawon da aka ba shi sadaka, ai kaga zai je ya gaya ma abokansa, ce ai kai jiya wani ya zo ya ban sadaka. To abokan nashi ɓarayi da safe su yi ta hira, magana sai ta bugari, labari sai ya iso gare shi. Faƙala sai ya ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya tana gare ka,